Gaya mana duk abin da za a samu to ya tattare a cikin Alƙur'ani. Albarka ta tare a cikinsa, shari'a ta tare a cikinsa, kai har labarai akwai a cikinsa. Duk abin da kake nema in nishaɗi kake so, to ka shiga cikin Alƙur'ani. Da ka shiga irin karanta suratul Yusuf, suratul Maryam, za ka ji wani sabon nishaɗi yana zuwa maka a tare da kai. Idan kana so ka ji kamar kana rerawa, kamar kana waƙa, ana gurgusurawa, ana daddatsawa, to je kai irin su suratul Qamar, suratul Muddassir, za ka ji guntaye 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 duk ra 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 na ƙarshe. Ai sai maka dinga kare zama ka zama an yi entertainment ɗinka a cikin an yi entertainment ɗinka a kai. To wannan duk yana ɗaya daga cikin abin da ya shafi Alƙur'ani. Kuma muna fata Allah subhanahu wataala ya ƙara ba mu damar riko da shi, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da yake cikinsa, ya ba mu albarkar sa baki ɗaya. Wannan wata mai albarka da ya shigo har ya fara bankwana, to Allah ya nuna mana fitarsa lafiya. Dukkanin alkhairai da ake samu a wannan wata Allah ya ba mu, dukkanin sharurruka Allah ya kawar mana, abubuwan da suke damun ƙasar mu na daga maganar abin da ya shafi tsaro, da abin da yake damun jihar mu na daga abin da ya shafi tsaro, da abubuwan da suke tunkaro mu na maganar zaɓuɓɓuka da za a yi. Allah ya zaɓa mana abin da yake alkhairi, kuma Allah ya zaɓa mana masu son mu, ba ma waɗanda mu muke so ba. Saboda in muka zaɓi wanda kake so, to kuma in shi baya son ka to akwai matsala. To amma in ya zaɓa maka wanda yake son ka, to shi kenan kuma sai ya zama kuma su ɗin sai su yi abin da ya kamata. Allah ya ba mu waɗanda suke son talakawa, ba iya kawai waɗanda talakawa suke so. Muna fata Allah subhanahu wataala ya sa a yi dukkanin wata hidima baki ɗaya lafiya. Allah ya kare jihar mu, Allah ya kare ƙasar mu, mutanen da suka rasu a cikin mu tun daga bara har zuwa wannan shekarar da ta wuce, a wannan shekarar mai karewa ko wacce muke cikin ta. Allah Ubangiji ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Akwai babban yayanmu Sheikh Muhammad Lamin bin Maulana Sheikh Ja'far, wanda yana ɗaya daga cikin wanda duk lokaci sukan samu halarta wannan wuri. Za ka samu kafin ranar Khatma zai samu lokutan da zai zo sosai, ya zo kuma sannan kuma ranar Khatma ya sake dawowa. To shi ma gashi Allah ya masa rasuwa, muna fata Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Akwai waɗanda aka rarrasa a bayan nan kamar su Khalifa na ƙofar Arewa Daura, shi ma ya rasu. Akwai su hada su mahaifiyar mai girma gwamnan jihar Katsina, ita ma ta rasu a irin wannan dabara ma mun yi, ina ga kamar tun kafin wannan lokacin da ya rasu, cikin Ramadan, ita ma Allah Ubangiji ya gafarta musu baki ɗaya, Allah ya gafarta mana. Sannan kuma ga babbar rasuwa baki ɗaya wacce ta mana baki ɗaya, ta shafe mu baki ɗaya, wacce ta haɗa kowa da kowa, yara da manya, maza da mata, na ciki da na waje, kowane ɓangare, shehunan ɗariƙa, mutanen ɗariƙa, muƙaddaman ɗariƙa, muridan ɗariƙa na Tijjaniya ana musu ta'aziyya. Muridai na sufaye baki ɗaya, kowace irin ɗariƙa ana musu ta'aziyya. Makaranta Alƙur'ani ana musu ta'aziyya. Malaman tsangaya ana musu ta'aziyya. Masu wa'azi akan hanya ana musu ta'aziyya. Masu wa'azi a gidajen rediyo ana musu wannan akai. Sannan yana ɗaya daga cikin waɗanda suka sunnanta wannan yin tafsirin Alƙur'ani ba ma sai an duba takarda ba. Yana ɗaya daga cikin wanda suka sunnanta shi ne Maulana Sheikh Tahir bin Uthman Bauchi radiyallahu anhu wa arda. To shi ma ina gabatar da ta'aziyya ta wannan babban rashi, gagarumin rashi da aka yi mana. Allah Ubangiji ya jaddada rahama gare su, ya jaddada mana baki ɗaya, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا طالبا إلا أعطيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها سلام إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله حق